Atika. Atika. Ki zo.
You be mumu. You think say you dey wise?
Kin gama abincin ne? To a zubo. Faka faka da Allah.
Salamu alaikum.
Kamar sallama ake yi. Wa alaikum salamu. Je ka ce ta bar abincin nan, sai ka duba su waye ka shigo da su, don ba iya fita zan yi ba. Ka ce mata kar ta fito. Ya mata tukunna.
Emeka, sorry o.
You think say you dey wise?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Sannun ku da zuwa.
Allah ya gafarta.
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
Fatan duk duniya lafiya.
A Magama ba lafiya.
Magan babu lafiya.
Ai tamkar da yaƙi ne.
An ba rurrusa mana shaguna a gari, wasu sun koma Legas, wasu Ibadan, kai wasu ma na Badda suka koma saboda bala'i. To ba wurin kasuwanci saboda masifa da bala'i.
Me ya faru ne? Yaƙi aka yi ne?
Sana'a ne, sai an fito a samu abin da za a ci, kuma an rusa wajajen.
Akwai matsala fa. Yanzu gurin aski na da nake samun na abinci in taimaki iyaye babu shi, an rusa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dauda Ojo na nan jini ya hau. Dauda Ojo jini ya
Baka san abin bacin ran ba.
Eh.
Duk gwamnatin da muke da shi a ƙasar nan, babu wani gwamnatin da ta kawo mana wani tallafi.
Kemis ɗin babanmu an rushe shi. Yanzu gaba ɗaya mu babu inda muna samu mu abinci muna ci ba. We are just useless in the town. Yanzu ma dan mu jiya ya koma Onitsha ya zauna.
Emeka, sorry
Ba an ce gwamnati ta baku wani abu ba?
Babu, ƙarya ne.
Ba a bayar ba?
Ba abin da aka bamu. Dan da an bamu wani abu, bara mu zo nan gurin mu kawo ƙorafi ba.
Naira 5 in bamu ba fa.
Ai ga ta malam, kana ji, wannan tafiya da ka gani mu.
Eh.
To wakilci ne.
To.
Eh, ba zai yiwu mu zo duka mu cika ma gida ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma ina daɗa tabbatar ma ko kwabo ba a bamu ba. Ba abin da aka bamu, naira ba a wanda ya bamu ko sisi, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Yanzu rusau ɗin da aka yi sisi ba bayar ba?
Ko kwabo.
A to akwai matsala gaskiya, amma Shehu Buba bai sani ba.
Gaskiya Shehu Buba bai sani ba.
Sanatan fita kunya bai sani ba. Shehu Buba bai sani ba. Da ya sani ai da da sauƙi.
Gaskiya alamu ya nuna haka, bai sani.
Bai sani ba. Inda ya sani, haba, ya da rage muku zafi. Mutumin da yake bayarwa ba a tambaye shi ba, balantana an tambaye shi.
In ya sani, na san haka bai faru ba.
Haba da Allah. To yanzu shawara a nan shine za mu tsunguma ne mu tafi Abuja, mu je ofis ɗin shi mu kai mishi kukan mu.
Ni ba zan je Abuja ba.
Ni ma ina da kuɗin mota zuwa Abuja, ba zan je zuwa Abuja ba.
To akan me uban wa kuke so ya je muku Abuja?
Kamata ya sa muka
Wa zai je Abuja? To ani bani da shago a wajen ai.
Me amfanin wakilcin? Ai shi yasa kai ne mai faɗa a ji, kai ne mai cire mana kitse a wuta.
A to akwai matsala. To da sharadi za ku haɗa mun kuɗin mota da kuma kuɗin abinci.
Ya ma fi.
Yafi.
Ba matsala?
Ba matsala.
A to zan je, zan je yanzu. Goben Allah ya kai mu, samun da kuɗin motan da kuɗin abincin, kuma sammako za ku yi insha Allah. Da a je a same shi. A kwantar da hankalinku.
A masallaci ma zan baka da asuba.
Ba matsala, yawwa yawwa. A insha Allah ana kai mashi kukanku. Yanzu nan da ku ji an ce an siya muku fili a bayan gari. Kwantar da hankalinku.
Ku daina rakabe rakabe.
Ba damuwa.
Mun gode malam. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Sanata ba shi da labari ne. Da yana da labari ya da ko wani abu ne ya zo ya rage musu zafi. Kaga yanzu zuwa Abuja ya kama ni, amma ba zan je da kai ba. Ka kula da gidan nan. Dora kuma in dawo gidan nan a ce min wani abu ya lalace ko kuma ana neman dan aika baka nan, ci ubanka wallahi tallahi. Je ka karɓo min abinci na. In ka ce ta zuba ma naka, amma kaɗan, kar ka lalace da ci.